Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fara ansa ɗaukar an ce da sallama. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina tare da Aliyu Muhammad a nan gidan damben ɓanɓarewa da ke jihar Nasarawa. Barin tsallake idan fara tsallakewa an ce wasu soke ne ba ta tsallan mazan fara ba tukuna. Aliyu Muhammad.
Abubakar Adam Funtuwa, barkanka da wannan lokaci, kuma masu kallo assalamu alaikum, ni ma kada a ce bana sallama.
Yau wato yanzu dan tashi nake tare da shi.
Eh, tashe ba?
Tashi.
Bara mu masa taken. Tashe tashe. Amma sai da Abubakar Adam Funtuwa.
Eh.
Kalli yanda daga kai.
Ya kalli sama ka
Ina ga Ko dogon ya zai duro ta sama ne.
aljanu kake. Eh, wallahi ina ko tun yanzu kai ko tun yanzu ka fita hayyacin ka ne.
Kaga haka Kana kallon sama ko dogon ya zai duro ta sama ne.
ga ɗan kallo suke, ga inda ɗan kallo ke kallon. Ga inda kyamara ke kallon ka, amma kuma inda ɗan kallo kake kallo daban. Ko tunani kake tukuna ka shiga tsaya mu je tukuna.
Aba aba.
Tashe fa aka
Ai fa gaban maza faɗuwar gaban maza asarar
a wait, Abubakar Adam Funtuwa.
Eh.
Me yasa kake kallon sama?
A ni ba sama da ke kallo.
Eh.
Tunani ne.
Daga ka kalli sama na ɗauka ko dogon ne yake.
Duro ta zama zai ɓullo.
Ko ta ina ya bullo.
Garkuwar Dutse nake tare da shi masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kuma a fafata da zai da Dogo Mai Takwasara.
Dogon
wanda muna ganin fafata shi ta ɗaukar fansa. A ba sai na ƙara taɓa ƙirjin shi ba. Ɗazu dai na ji gaban shi bai faɗin da nake tunani ba. Amma ban san yanzu ba ko da aka kira sunan Mai Takwasaran gaban ka ya faɗi. Ya ake ciki? Wani shi da aka yi wa 'yan kallo?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan kallon mu na ko ina da ko ina da ke faɗin Najeriya. In Allah ya yarda gobe Lahadi a nan Maraban Nyanya Nasarawa, in Allah da za mu yi damba da ni da Dogo Mai Takwasara, in Allah ya kawo shi lafiya, ni dai gashi na iso.
A dogo yana hanya.
To in Allah ya kawo shi ni ma ga dai a gari. Allah ya kai mu goben wasa tsakanin ni da shi. Nasara kowa Allah ya bashi, Allah ya wannan ɗin shi kawai shi ne.
Amma Abubakar, kana jin takin da ake wa dogo? Wai na ginga ba sa'an yaro ba. Kana jin wannan taken?
Eh.
Taken yana baka tsoro ko baya baka?
Hawa to wannan tsoro zai ban taken.
Taken bai baka tsoro?
Irin ai ya san hannun, ya san waye ai.
Nawa damba nawa kai da shi?
Gaskiya mun yi damba ya kai 4 ne haka ko 5 ma.
Kisa nawa kai masa?
Ni ban taɓa buge shi.
Shi kisa nawa ya maka?
Kamar kisa 2 ne haka.
Biyu ba ko ɗaya kenan?
Eh.
To ka ji fa Abubakar.
Ya kake ji? Ka ɗauke shi a matsayin ƙalubale ko kuma kawai wannan ko a jikinka?
A ko a jikina, saboda na san sa'a ce kawai ya samu, Allah ya bai sa'a, kuma ni ma Allah zai iya ban sa'a ko da wani lokaci.
Ka ne rama wannan kisan ko kuma ka bawa Allah?
Ta a kullum a cikin neman in rama wannan kisan nake.
Yanzu ana ganin cewa da kai tsohon ɗan gurma ɗaya, wani lokacin kudawa na zargin cewa raga Mai Takwasa kake fada yanzu ka buge shi. Me gaskiya al'amarin, kana iya bakin ƙoƙarin ka ne sa'a ce bata zo ba, ko kuma a'a akwai ragowa gobe ba ragowa?
A gaskiya ina iya bakin ƙoƙari na, kawai dai sa'a ce da in Allah bai baka ba babu yanda za ka yi. Amma iya bakin ƙoƙari na ina yi, kawai sa'a ce dai bata zo ba yanzu ba, amma in Allah ya yarda a gobe ina jin sa'ar a jikina sosai in Allah ya yarda.
Wani tanaji kai mata, wani irin damba ne da ba ka yi, ko ka san kullum ana kana gano kuskuren ka, to yanzu kila ka yi ka gano ga inda matsalar take, yanzu ka canza a wannan kisa yanzu ka canza salon wasa ne ko ya ake ciki?
kisa bin da ya
A gaskiya in Allah da ni a gobe abin da nake tunani, duk wani salon wasa da na san zan iya yi a faɗin dukkan damban da mutum yake, ka san akwai kala-kalan salo da zaka iya canzawa, ka canza wannan, ka canza wannan. To ni ina da salo kala-kala duka, kowanne in hagun ta ƙiya zan koma dama, duk salon da naga zai fidda ni shi zan yi gobe in Allah ya yarda.
Abubakar, akwai 'yan damba da yawa in aka buge su suna zuwa su kalli bidiyo, za ka ji suna cewa ga inda ne kuskure. A kisa biyu da Bahago da Dogo Mai Takwasara ya maka, a ina ka tsinci kuskurenka?
Eh to gaskiya ba wani ina tsinci kuskure na, kawai dai kuskure dama a dambe. Eh, in ka ga kuskuren ka a dambe to babu yadda za ka yi ka gyara ne a wannan lokacin, sai dai kuma daga baya bayan an gama damben ta maganar ka, in ka kalla ka gane kuskuren naka sai ƙara ta ka kiyaye, ka gane?
Shi yasa nace
Amma ni na kaman gudu yake ana dambe ina dogon dogon.
Eh to gaskiya baya tsayawa, gaskiya muna Shi dogon.
Baya tsayawa. Dogon ne
daidai ni na taho duka ya gudu ya janye sai ɗan yau dabarunsa dai na waye, amma ita dambe kamata ya a ce in mutum ya taho ka tsaya mu haɗu da kai kawai, mai faɗuwa ya faɗi.
da an kawo ka tsaya, ka tsaya mishi,
To dama sana'ar ai kowa zai iya buge kowa. To amma ni ba na son muna dambe da mutum in ga wai na taho ka gudu ka janye ɗin nan, to za ka iya garin ma janyewar taka ni kuma na taho in zame ma in faɗi. Duk kusan haka ce ma take faruwa a damben namu, saboda daga wani ma dafawa nake in sau in miƙe da wuri.
Wani kuma sai dai ma kawai ya gafara, ni kaɗai in je in faɗi in miƙe. An sha yin haka.
Akwai wata kalma da ake yawan gaya maka, shine ƙarfi ya zo, tsoro ya gushe. Ka taɓa jin wannan kalma, Abubakar?
Eh, ina ji. Ai shine tashin ma'ida. Asalin daga cikin ƙunshi a cikin kalmar tashin go.
Me ma'ana ƙarfi ya zo, tsoro ya gushe?
Gaskiya a wannan lokacin dai, a wannan kalmar da ana magana ta ƙarfi ya zo tsoro ya gushe, ba ni kaɗai ake gaya ita ba. Akwai 'yan damben da yawa ake gaya musu kuma, amma sai ka kai a gaya ma hakan za a gaya ma. Saboda akwai wasu abubuwan da in kana da su a dambe za a iya gaya ma wannan kalmar, ba kuma kowa ne za a iya gaya. In ba ka da ƙarfin da lafiyar da za ka yi dambe da kowa, ba za a ce ma ƙarfi ya zo tsoro ya kauce ba, saboda kana raga wasu. Ni kuma a yanzu a 'yan dambe gaba ɗaya babu da wanda bana dambe, ko kudu ko arewa ko gurmaɗa, duk wanda suke dambe, in dai wai ɗan tashe ne kai ko babba, to gaskiya ina dambe da kai. Shi yasa ni an gaya mun wannan kalmar ma nake haka.
To yanzu mu je, wa kake ganin cewa bayan Dogo Mai Takwasara kake ƙoƙarin da ƙara haɗawa wanda kake bashi bashin kisa?
Eh to gaskiya ni dai a yanzu babu wanda nake ƙoƙarin ta haɗa bayan Dogo Mai Takwasara, saboda Dogo ne kawai muka yi dambe da shi, yayi sa'a ta sau biyun nan, ni kuma ban buge shi ba. Shi ne ma dai gaba ɗaya nake wannan.
Ban bashi kisa.
Yawwa.
Ba wanda.
Abubakar.
Eh.
Akwai 'yan dambe a Gurmaɗa yanzu a wannan gidan dambe. Akwai kuma 'yan dambe a Jamus. Ka shigo gidan damben nan jiya na nan jihar Nasarawa. Ka kalli 'yan damben da suke kudu, kai ka kalli 'yan damben da suke Gurmaɗa, ka kalli 'yan damben da suke Jamus. Idan wata kaddara ta sa ba Dogo Mai Takwasara bai zo ba, wa kake buri ka cika masa aiki a gobe?
Eh to gaskiya ni kowaye.
A'a, dole kana da target mana. Ko dai baka so ka faɗa ne saboda kai je ma shiri?
A kawai dai ai ita dambe an tashi. Duk wanda Allah ya sa tsotsayin yana kansa, in Allah da ni dai a jikina nake jin da ina nasara in Allah ya yarda gobe. Kai har yau ma, daga yau har zuwa gobe.
Wai me Abubakar? Wai me yasa 'yan dambe suke yawan ɓoye wannan abu ne sai su ce?
Ina jin da ina da nasara.
A'a, ai shirin yaƙi ne, ba salon abin ne, abin da ke cewa wannan wani dabarun yaƙi ne.
To za ka zo kana ta surutu ga da wanda za ka yi ko kuma ga waye waye, ai sai dai irin an sa muku damben gasa haka shine dole ka san kowa ya san abokin damben ka. Amma in ba wai an sa muku damben gasa da mutum ba, in dai irin dambe ne kawai in ta haɗa, to kawai sai dai a jira a yi kallo, a jira a ga da wa za ka yi.
Kira wani kira za ka yi ga masoyanka a gobe Lahadi dangane da wannan, musamman kudawa?
To gaskiya ina yi wa manya-manyan kudawan mu kira na su dinga taya mu da addu'a kamar yadda suke yi. Muna fatan nasara in Allah ya yarda a gobe a nan Maraban Nyanya. Don muna ganin mun zo da nasarar mu in Allah ya yarda, sai dai kawai a taya mu da addu'a. A zo a ba kowa ya zo ya ba idonsa abinci, kudawan mu za mu share musu hawaye in Allah ya yarda.
Kana da masoya a Gurmaɗa, kana da masoya a Jamus. Daman kai tsohon ɗan Gurmaɗa ne. Me zaka ce wa Gurmaɗoɗi supporters ɗinka, wato masu son ka kenan?
Eh to gaskiya Gurmaɗoɗi supporter ɗina tun na da har zuwa yanzu babu abin da zan ce sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi 100%. Kuma babu abin da zan ce musu sai dai in ce musu kawai kowa dai ya ci gaba da haƙuri, wannan wasannin wataran ma duk dai ba yin su za mu yi ba, wataran kowa zai haƙura ya daina su zuwa wannan ɗan lokaci ne dai kamar yadda ka sani.
To da fatan masu kallon mu za ku tara kuma za ku zo kwashewa wato idanunku irin wani da za a toya a wannan waje. A madadin Aliyu Muhammad da Garkuwan Dutse da kuma Ali Terminator, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ce za ka min tambaya.